Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokiyar rayuwa kashi na 48. Turhan ya ji gabansa ya faɗi, amma hakan bai hana shi amsa mahaifinsa ba. Eh, gaskiya ne, amma ni ma ban san da ‘yar ba sai yanzu. Tana tare da ni ma yanzu haka. Shi yasa na sami kira cewa mu iyaye ya kamata mu tsawatar saboda a ba kowa haƙƙinsa. Ta yaya abubuwa suka faru haka ban sani ba. Cikin isa da ƙasaita yake magana kuma cike da zafirin da ke bayyana ɓacin ransa. Turhan zai magana ya kashe wayar kuma ya maida masa kira bai ɗaga ba. Babu tantama ya san mahaifinsa ya yi fushi, sai dai fushin shi ba zai hana shi bayyana gaskiyar komai a yanzu ba. Ya san zai fuskanci ƙalubale daga gurin mahaifinsa da kuma matarsa, amma ya shirya haka. Kuma ko za a je sama a dawo ba zai saki Emily ba, saboda ‘yarsa da kuma ƙoƙarin gyara abin da ya ɓata. And of course, Emily ta cancanci zama matarsa. Juya motar ya ɗauki hanyar gida, ya faka a harabar gidan ya fito, zuciyarsa da kansa cike da tarin abubuwan da suke ƙoƙarin rincaɓe masa. Amma dai yana jin zai iya ɗauka, ko don ba mara kunya. Ya tura ƙofar falon ya shiga, sai ya hango Ami inda ya bata zaune a dining tana karyawa. Ami, ina Fatima? Ita ya fara tambaya domin ya tabbata tana gidan ko a'a. What if bayan fitarsa an fita da ita? And way da ya ga mahaifiyarsa ta ɗauki zafi akan Emily, tsaf za ta iya danƙa mata ita ba tare da saninsa ba. Ami ta kalli kafar bene a matsayin amsa. Ya sauke wani ajiyar zuciya na jin sanyi, sannan ya sake kallon ta ya ce, Ami, ke kika kira mai martaba kika nemi ya tsawatar saboda ba kowa haƙƙinsa? Ami ta yi masa kallon rashin fahimta da kuma mamaki. Ko a mafarki kar ka taɓa raya zuciyarka cewa zan iya ɗaga waya na kira mahaifinka, balle har na nemi ya shiga cikin wani lamari da ya shafe ni. Ka tofar da wannan yawon, ba na son shi. Ya fara taka zai ƙarasa inda take yana mata bayanin kiran da aka masa, aka turo ƙofar falon. Sai ya juya, Ami ma ta kalli ƙofar. Dukansu suka yi arba da Emily fuska babu annuri. Juyowa Turhan yana kallon ƙarfin halin da take tare da shi, wanda ya ƙara mata kyau da haiba. Ba murmushi ko alamarsa a fuskarta, amma hakan bai hana goga fahimtar kyawun surar da Allah ya tsaga a fuskarta da sigar jikinta ba. Ga tufafin sun karɓi kalarta kuma sun mata cif, domin falazan irin wandon nan ne mai matsewa a sama ya buɗe a ƙasa. Ta taka ta shiga cikin falon tana wani taku da ke nuna ta shirya duk wani hargitsi nasu. Ba shiri Ami ta miƙe tsaye tana kallonta, sai kuma murmushi ya cika fuskarta. Aisha, kin zo? Yau kin tuna gida? Eh, na zo na tabbatar da abin da kika min alƙawari, kuma in tafi da ‘yata. Turhan ya mai da hannayensa baya, ya cire ƙafa ɗaya fara taka har ya isa inda take. Ya tsaya a gabanta yana wani shan ƙamshi. Wannan ba Aisha da muka sani ba ce. Me yasa kika bari suka cusa miki wannan tunanin da wannan rayuwar a zuciya? Emily ta ƙara taku biyu zuwa gaba. Sautin murya nake ji, amma bana ganin mai magana. Saboda mai magana ba mutum ba ne. Kura ce da fatar akuya. Turhan ya kalli bakinta da ke motsi yana ƙyalli da man da ta shafa masa. Ya haɗiye yawo a hankali, kamin ya kalli ƙwayar idonta mai matuƙar ɗaukar hankali. Na yi kuskure, na ɓata abubuwa da yawa. Amma yanzu lokaci ne da zan gyara. Kina da damar ki tsane ni ko ki aiwatar da duk abin da kike so a kaina. Amma please ban da zancen rabuwa. Kana da ƙarfin hali, har yanzu umarni kake bani? To waccan Aisha ta mutu. Waccan Aisha ita ce kaza. Ni kuma zabuwa ce. Tashi nake. Ban zo nan da ne musayar kalamai da wanda bai san mutuncin kansa da na mahaifiyarsa ba. So, ta kauce gabansa ta nufi gurin da Ami take tsaye tana kallon ta rai a ɓace. Ta yaya kika sauya haka, Aisha? Tun daga kan sutura da hali da addini ba wanda muka san ki da shi ba ne. Ɗanki na daga cikin wanda suka sauya ne. Ko dai na sake maimaita miki labarin ne? Wannan rashin kunya duk na menene, Aisha? Na neman rabuwa da mutumin da ya fifita son zuciyarsa ne akan ra'ayin mahaifiyarsa. Na yi zaton kin sa ya rubuta takarda ai, kawai zan karɓa ne, ko kuma ki kawo min domin tabbatar da furucinki. Saki ko? Yanzu nan zai sake ki. Ami ta nufi sama, Turhan ya bi ta da kallo gabansa na faɗuwa, wani hadarin tashin hankali yana haɗuwa a cikin kansa. Ƙasaita, sarauta da isa, da cire sai ya jingine, ya nufi Emily ya sake tsayawa a gabanta. Tana ɗaga kai ta watsa masa wani kallo da sai da gabansa ya buga da ƙarfi. Ta cika shi da kwarjini. Don Allah ki fahimta, Na san na ɓata miki, na ƙuntata miki, na munana miki. Abubuwa da yawa sun faru na rashin daɗi da cutarwa. Amma ki yi haƙuri. Ina son ki fahimci cewa ni ɗan adam ne. Dole muka yin kuskure. Ko ganganci. Amma mafi girman kuskuren shine ka kasa gane cewar kuskure ne. Ki yi haƙuri Emily, ki yafe min. Emily ta ɗauke kai za ta matsa daga gabansa, sai ya kai hannu ya riƙo ta. Hannunsa da gurin da ya riƙe kawai ta kalla, ta ɗago ta watsa masa wani mugun kallo. Ba shiri ya ɗauke hannunsa a jikinta a tsorace. Please, kar mu da muna nadama abin nan. Ki duba rayuwarki da ta Fatima. Ba za ta ji daɗi ba bayan tsawon lokacin nan ta tashi ba tare da mu ba. Abu ne mai wahala ki iya jure ziyartar ta a koda yaushe. Idan ke ba kya buƙata ta a rayuwarki, ni ina buƙatar ki. Emily ba ta ce masa uffan ba. Hankalinsa bai ƙara tashi ba sai da ya hango Ammi ta sako riƙe da takarda da biro. No, no, no Ammi, ni fa ba zan sake ta ba. Ke kika sa na aure ta. Na ji na yi kuskure, to ku bani damar na gyara mana. Duk wata wuta da za ku kunna zan iya tararta. Amma ban da rabuwa. Wannan bai dace ba. Na shirya fuskantar kowane irin ƙalubale a yanzu. And Emily, na shirya gabatar da ke har a gurin mahaifina da kuma ‘'yar Fatima. Zan yi komai a yadda ya dace. Ammi ta ƙaraso gurin ta miƙa masa biro da takarda. Rubuta mata saki. Ya matsa baya yana girgiza Ammi kai. Ammi, please, kar ki tilasta ni wannan. Ki kan bani umarni na bi, don Allah kar ki sa mu samu saɓani a nan. Ko sakinta na yi, maƙiya ma dariya za su mana. Ka rubuta mata saki, Turhan. Ammi ta furta cikin kakkausan harshe. Ya ja kujerar dining ya zauna ya rufe ido. Sai wani murtuke fuska yake kamar mai shan wani abu mara daɗi. Ya sake buɗe idon ya miƙe tsaye. Bari in yi magana da ita. Ya ƙarasa gaban Emily ya kama hannunta ya riƙe cikin yanayin da ke bayyana tsananin damuwa. Don Allah Emily, ki yi haƙuri ki yafe min. Ki bani dama na gyara kuskuren da na aikata. Ki yi haƙuri Emily, zan canza. Na ma canza, ba yadda kike tunani ba ne. Zan baki duk wata kulawa da kike buƙata. Ko kallonsa ba ta yi ba, balle ta yi wani reaction da zai nuna ta fahimci kalamansa. Ka sake ta na ce. Ya kalli Ami kamar ba shi ba. Ami, don Allah kar ki tilasta na aikata abin da ban yi niyya ba. Ba daidai ba ne. I love her. Ina son matata. Rabuwarmu za ta ƙara ɓata abubuwa ne kawai. Ya kamata mu fahimce ta. Zafin zuciya ne yake ɗibanta take kalamai marasa da. Za ka sake ta ko sai na barranta ka daga ni? Ya kalli Ami ba shiri sai ta sake nanata masa, ka sake ta yanzun nan. Kamar wanda aka yi wa shokin haka ya rungume Emily da sauri ya matse ta a jikinsa yana rintsa ido. Ya ɗauki daƙiƙu a haka Emily bata motsa ba. Sai ya sake ta ya koma ya zauna inda Ami ta ɗora masa takarda akan dining da biro. Idan baka sake ta ba, ban yafa haihuwa da na yi maka ba. Ya kalle ta cikin tashin hankali da rashin madafa. Ammi! Ya ma rasa me zai ce. Hannu na rawa ya ɗauko biron ya ɗora akan takardar. Sai ya kasa rubutun, har sai da ya saka ɗaya hannunsa ya riƙe hannunsa na dama, ya sake ɗago ya kalli Emily. Ba za ki ce komai ba Aisha? I'm sorry, I love you. Idan ba za ki da ni ba, ko don Fatima. Emily ta ƙi ta kalle shi, sai ya kalli Ami idonsa na zubar da hawaye, ya ce a koda yaushe ni mai biyayya ne a gare ki, da daɗi ko ba daɗi. Zan saki Aisha, amma ba don raina ya so ba, sai dan ba zan iya jure tsinuwarki ba. Amma dai ba haka raina ya so ba. Ya mai da hannunsa ya yi rubutun da Larabci, hannunsa na rawa, sannan ya ɗago takardar ya miƙa a Emily. Sai a lokacin ta kalle shi tana jin wani sanyi a ranta. Ashe kana iya yin kuka Turhan, ko kuma na munafurci ne irin wanda kai a lokacin da za mu bar ƙasar nan zuwa Sudan? Ta fusge takardar daga hannunsa sannan ta juya ta kalli Ami. Ina ‘yata? An dai baki takardar da kika buƙata, kuma na faɗa miki za a tabbatar miki kuma an yi hakan. Takarda ita ce wajibi. Emily ta ɗaga kai ta kalli benen da nufin kiran Fatima, sai ta hango ta tsaye tana kallonsa tana kuka. Ba ta fahimci me ke faruwa ba, ita dai kawai abin da ta gane mahaifinta na kuka, Emily ta ƙi jin tausayinsa. Emily ta yi mata murmushi ta miƙa mata hannu. Fatima, zo mu tafi. Fatima ta sauko da gudu, Ammi ta juya da nufin idan Emily ta yunƙura riƙonta ta hana. Turhan kuma hankalinsa ya ƙara tashi ganin zai yi biyu babu. Fatima na saukowa sai ta nufi Turhan ta rungume shi. I love you, Daddy. Stop crying. Emily ta kira sunanta da ƙarfi. Fatima, wannan mutumin da kike gani ba mutumin kirki ba ne. Shi ya bar mu a tsawon shekarun nan. Baya son ki.
Ya cutar da ni. Bai cutar da ke ba, na ga yana kuka yana cewa yana son ki. Me yasa kika yi min ƙarya? Mami, me yasa ba kya son na samu baba? Kowa yana da baba amma ni ba ni da shi.
Turhan ya ɗauke ta ya ɗora ta a kafaɗa ya rungume yana jin sanyi a ransa.
Fatima, wannan mutumin ya cutar da ni, ya wofintar da ke.
Duk abin da ya faru ya faru ne saboda bai san an haife ta ba. Kin samu abin da kike so, don Allah ki tafi. Ami ta faɗa. Ba zan tafi ba sai da ‘yata. Dama mun saba rayuwarmu ba da ku ba. Da Fatima zan tafi. Emily ta faɗa sai ta nufi Fatima ta riƙo hannunta za ta raba ta da jikin Turhan. A take Fatima ta fusge hannunta.
Ba na son tafi tare da ke, ina son babana. I hate you.
Emily ta fusgo ta da ƙarfi sai Fatima ta saka mata ihu tana kuka.
Ba na so na tafi da ke, babana nake so.
Emily ta kalli Turhan.
Na reni cikin yarinyar, na haife ta, na rene ta har kawo yanzu, ba tare da kai ba. A yau ka bayyana a rayuwarta ka cusa mata ƙiyayyata, alhalin kai ne maƙiyinta. Haƙiƙa kai azzalumi ne, Turhan.
Turhan ya girgiza mata kai alama shi ba shi da laifi. Emily ta juya ta nufi ƙofar fita. Zai magana Ami ta riƙe hannunsa ta girgiza masa kai. Emily ta fita falon tana zubar da hawaye ta nufi motar da aka kawo ta ta shiga tana kuka. Har direban ya isa gida kuka take. Haka ta fito daga motar ta nufi entrance. Ta isa bakin ƙofar falon. A ƙoƙarinta na saita kanta, ta jingina da wundon falon tana mai da numfashi.
Ki taimaka min don Allah, ban san ta ina zan tunkare ta ba. Ba lallai ta fahimta ba, amma ina son Emily fiye da sauran ‘ya'yana. Kuma tsawon lokacin nan wallahi ban san inda take ba. Ban san yadda abubuwan nan suka faru ba.
Ta ji muryar Maman Baraka tana magana cikin kuka. Emily ta ɗago daga cikin wundon falon tana jin wani irin jiri na ɗibarta. Kawai sai ta ji mafarki take, ta girgiza kai ta jiyo riƙe da takardar da kuma wayar. Ta nufi gate, mai gadi ya buɗe mata ta fice. Haka ta kama hanyar titi, ta taɓa fuskarta sai ta ji kamar ba ta ba. Idanta har wani rufewa suke suna buɗewa, hawaye suka fara mata kwarara. Tsayawa ta yi cak, ta kalli gabas, ta kalli yamma, ta kalli kudu, ta kalli arewa, ta kalli sama, ta kalli ƙasa, sai ta rasa ina take. Babu wanda ya faɗo mata a ƙwaƙwalwa sai Dr. Abi. Ta share hawaye ta ɗago wayarta ta kalli screen ɗin, ta buɗe ta shiga ciki. One by one ta riƙa bin namba har sai da ta isa gurin lambar Dr. Abi. Ta danna masa kira, ta yi ringing uku ya ɗaga. Hello?
Emily ce. I need your help. Ina tunanin ƙwaƙwalwata ta samu matsala.
Dama na san zaki kira. A ina kike?
A inda nake.
A zaune ko a tsaye?
A tsaye nake.
Samu guri ki zauna, ki ba wani na kusa da ke wayar. Ta miƙa wayar a iska ta sake ta, sannan ta zauna a ƙasa tana bin ko'ina da kallo kawai. Rayuwar mafarki take ganinta. Sai da Emily ta fita daga gidan, sannan Ami ta saki hannunsa. Ta juya ta nufi sama ranta a ɓace, zuciyarta kuma ta yi mata nauyi. Ba ta yi zaton abubuwan za su zo haka ba. Ko ba komai, kyautatawa da ta yi wa Emily ba ta cancanci ta yi mata haka ba. Sannan ba ita kaɗai ce mace da za a ce an fara saka damuwar ɗa namiji ba, balle a ce ita ce ta ƙarshe. Mata da yawa an yi masa abin da ya fi nata ciwo da ƙuna, wasu ma sukan yafe tun gabanin a nemi yafiyarsu. Balle ita da har an jefa kai a ƙasa saboda ita. Ga kuma yarinya, me yasa ba za ta kalli wannan ba? Ai ta san yadda rashin uba yake da ciwo. Me yasa ba za ta yi wa ita fatan rayuwa a ƙarƙashin inuwar uba ba? Ta zauna bakin gado, wani ɓangare na zuciyarta yana raya mata wataƙila ba laifin Emily ba ne. Domin gaba ɗaya wannan ba rayuwarta ba ce. Ba mamaki ziga ta aka yi. In dai har za ta iya amincewa ta auri Turhan saboda Ammi, to ta ya za ta iya kallon idonta ta faɗa mata maganganu, kuma ta tsaya tsayin daka a cikin gidanta akan lallai sai Turhan ya sake ta? Idan an ciza ai hurawa ake. Ta san ɗanta bai kyauta ba, amma a yanzu ya yi nadama. Kuma idan ɗanta bai yi daidai ba, me yasa ita za ta saka ta a ciki? Lallai makashinka na tare da kai. Ta furta tana jinjina kai. Aliyu da Ummi take hararowa. Ba iya alaƙata da Ummi ba, dama gaisuwa ai ba sosai suke ba. Amma Aliyu da Turhan abokai ne, bai kamata Aliyu ya yi wa Turhan haka ba. Ko don abotarsu da kuma ganin idanta. Ta yarda da zancen Emily cewar ta roƙe shi kar ya faɗa saboda ba ta son su san tana raye. Amma bata gamsu wannan ce kaɗai hujjar da Aliyu zai riƙe ya ƙi faɗa Turhan inda Emily take ba, bayan kuma ya san har da ya a tsakaninsu.
Wannan rashin kunya da dagiyan ma saka mata suka yi a kai, ba nata ba ne.
Sai dai dalilin da zai sa Aliyu ya aikata hakan ne bata gano ba har yanzu. San da yake mana, dama can Emily tana da kyau, bale kuma yanzu. Amma abin kunya ne a ce Ummi ta goya masa baya. Idan ba haka ba, ai matarsa ba za ta yi kishi ba. Ta ɗago ta kalli ƙofar ɗakin da Fatima ta turo ta shigo tana riƙe da Teddy. Dadi na ya ce na shigo, zai tafi ya dawo, ya ce na zo gurinki. Ami ta yi murmushi ta buɗe mata hannayenta. Fatima ta tafi ta shige jikinta, Ami ta rungume ta sosai, tana sauke ajiyar zuciya. A tana jin kanta na mata ciwo. Burinta ta yi zuri'a, ta samu rayuwa mai kyau ta gurin ɗanta. Don ita tata rayuwar ta lalace, amma hakan ya gagara. Ina son ki sosai Fatima, ina son ki sa wannan a ranki. Ni da mahaifinki kuma muna matuƙar ƙaunarki. Fatima ta ɗago ta kalle ta. Ke ce kika haifi daɗi na? Ami ta ɗaga mata kai. Kin san wa ya haifi momi na? Ami ta girgiza kai. Sai ta mai da kanta ta kwanta a jikin Ami. Ami ta sauke numfashi a hankali tana kallon ƙofar ɗakin. Zuciyarta na raya mata Turhan ya bi bayan Emily ne. Ina son daɗi na. Ba zan bi momi ba. Ba zan tafi gurin Vito ba. I hate him. Fatima ta faɗa tana ɗaga kai ta kalli Ami. Momi za ta zauna a nan aiko? Haka muke fata. Abin da ni da mahaifinki muke ta ƙoƙarin yi kenan. Ami ta amsa mata yanayin fuskarta na sauyawa. Tana mamakin Emily, ta ɗaya ɓangaren kuma tana mamakin Aliyu. Ta ƙara rungume Fatima. Turhan. Sai da Ami ta minti 30 a ɗaki sannan ya sauke Fatima, ya nuna mata tedin da ke kan kujera. Ɗauki tedin ki ki tafi gurin Ammi, ni zan fita in dawo. Ya faɗa mata da Hausa yana mata na kurame, domin ita ba fahimta Hausa take ba. Shi kuma ba gane Turanci yake ba. Ya sumbace ta, ya nuna mata kumatunsa, ita ma ta sumbace shi tana jin daɗi. I love you. I love you too. Ta mayar masa, sannan ta yi masa bye bye. Tana hawa tana ɗaga masa hannu har sai da ya fice, sannan ta haura sama gaba ɗaya riƙe da tedin. Motar sai nufa ya buɗe ya shiga, ya yi mata ki ya bi bayan Emily. Shi kansa ya san bai kyauta ba a ce ya sake ta, amma saboda an mai aikata. Sai dai sakin ba yana nufin ya bata ta ci gaba da rayuwa a gidansu Aliyu ba, ƙattan banza suna kallon masa mata. Gashi ba wani suturta masa jikinta take ba, kuma ta tafi da fushinsa, yana buƙatar ya same ta su tattauna mafita. Domin shi kan a yanzu bai hango kansa rayuwa babu ita ba. Ko ba komai ta bashi abin da kuɗi ba zai siya ba. Ita ce mace ta farko da ta maida shi uba, wannan farin cikin da jin daɗin da alfaharin ba zai taɓa gushewa a gurinsa ba. Kuma a yanzu ya shirya gabatar da ita a gaban kowa, gashi ma har mahaifinsa ya sani, wanda har yanzu bai san ta ina ya ji ba. Zai iya kowace kasada inda zai sami Emily. Sai ya gyara abubuwan da ya ɓata sannan hankalinsa zai kwanta. Idan da ya gabatar da ita a matsayin baiwa, a yanzu yana son ya gabatar da ita a masarauta a matsayin mace mai tsada kuma mai cikakken iko a gurinsa. Domin Emily ta gama masa komai a yanzu. Ta haifa masa ‘ya, kuma ita ce macen da mahaifiyarsa take so. Farar ɗaya tunanin abubuwan da ya mata suka faɗo masa a rai, sai ya rasa ina zai sa kansa. Yana tuƙin yana kawar da wasu, wata zuciyar na bashi shawara yadda zai gyara wasu. Ya ƙarasa gidan Aliyu. Sai da ya tsaya a gurin gate ɗin sannan ya tuna Aliyu ma ai baya nan, kuma Ammi ta faɗa masa a gidansa Aliyu ta sami Emily. A take ya juya motarsa ya ɗauki hanyar gidansu Ummi, dama babu wani tazara sosai. Kina takura kanki ne kawai Aisha. Duk wani abu da za su faɗa miki ko su nuna miki na ƙarya ne. Hakika biki dace da kowa ba sai ni. Ya faɗa yana tuƙa motar, ko kaɗan bai so sakinta ba, sai dan babu yadda zai yi. Wani nauyi yake ji a kansa, kamar shi aka saka ba wai shi ya yi sakin ba. Dab da zai ƙarasa gidan wayarsa ta yi ƙara alamar kira. Ya duba sai ya arba da namba mahaifinsa. A nan ma sai da ya faka sannan ya amsa wayar ba tare da ya kashe mota ba. Hello Abi. Ka bar duk abin da kake ka dawo gobe ina neman ka. Ya faɗa masa da Larabci kamin ya amsa ya kashe wayar. Turhan ya kifa kansa akan stiyarin mota yana cije baki, yana jin baƙin cikin yadda aka yi mahaifinsa ya sani. Wa ya faɗa masa? Me yasa aka faɗa masa yanzu? Yana da shirin gabatar masa da komai, amma ba irin wannan yanayin ba. Ya yi nufin sai idan abubuwa sun gyaru shi da Emily ga kuma ‘yarsa. Yanzu bai isa ya ƙi tafiya ba, alhalin kuma bai shirya da ita ba. Domin a yanzu baya son abin da zai sa ya nisa da Emily. Ya ɗago cikin damuwa ya ci gaba da tuƙin har ya isa bakin gate ɗin gidan. Ya yi hon, mai gadi ya tambaya. Ya faɗa masa ciki zai shiga gurin Ummi, sai ya buɗe masa gate.
Turhan ya shiga ya faka a harabar gidan, ya fito yana wani shan ƙamshi. Ya doshi entrance ɗin da Ummi take tsaye tare da wata mata da bai san wace ba, sai rusa kuka take. Da takunsa na ƙasaita ya ƙarasa gurin ya tsaya. Sallama ce kawai ya gagara yi, amma ya gabatar da Ummi gaisuwa don har lokacin safiya ce. Tab, to ai ka makaro Turhan. Ko ba a yanzu da ka zo neman Emily ba ta nan ba, a dai gyara abin da kake so tsakaninka da Emily, ka makaro. Wai, lallai ana turka-turka. Ko ya za a ƙarke? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.